Kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar yadda kuka sani dai, mukan kawo muku mutane daban-daban a cikin wannan shiri namu. To yau ma dai an ce abin na gida ne, domin muna cikin wannan jiha tamu mai albarka, wato garin Katsina. Muna ta bibiyar wa'annan mazaje da Allah ya ma baiwawwaki iri-iri, kuma insha Allah in kuka biyo mu sannu a hankali ba da garaje ba, za ku ji tare da wa muke. Mune maka barka da wannan lokaci.
Yawwa.
Da farko za mu so mu ji tare da wa muke.
Sunana Nasiru Sa'adu.
Na'am.
Ɗan Ɗagoro, Sarkin Tauri, Ɗan Ɗagoro, Ɓatagarawa Local Government.
Nasiru Sa'adu, al'adar wannan shiri idan yau ne mutum ya fara shigowa, mukan ɗan so mu ji tarihin shi ko da kaɗan ne saboda lokaci.
Gaskiya ne. To, ni dai tarihi na, na taso dai ni ma dai na iske gidanmu ana yi.
Na'am.
Ta harkar dajin nan.
Na'am.
Da yayyena da kuma su iyayenmu.
Na'am.
Har ta kai ga yanzu ma dai sai dai yayana ɗin wanda nake bi ma.
Na'am. Su iyaye duk sun sakan maku abin, ragamar komi ta koma hannunku kenan.
Gaskiya ne.
Na'am. To Nasiru, a ɓangaren karatu, an yi karatun boko ne ko ko iya karatun addini kaɗai aka ɗan taɓa?
Eh, na ɗan taɓa kaɗan.
Na'am.
Na yi firamare.
Na'am. A nan cikin garin Katsina ko ina?
A nan cikin garin Katsina.
Na'am.
Ɗan Ɗagoro.
Na'am.
Sai kuma karatun addini.
Na'am.
Inda na yi shi a wani ƙauye ana ce mai Gajeren Giwa.
Gajeren Giwa, ina nake jin Gajeren Giwa, kamar na san wurin nan ko.
Ga ta can in ka wuce Ajiwa, in ka haye dam ɗin Ajiwa.
Na'am, Na san Gajeren Giwa ƙwarai kuwa.
Nan na yi karatun addini.
Na'am. To, Malam Nasiru, bayan karatun addini an ce an yi boko primary school, ƙila daga nan boko ya tsaya sai aka shiga gwagwarmaya ta rayuwa. Ya aka yi ka tsinci kanka a cikin ɗaya daga cikin masu kawo ma ƙasa zama lahiya ko masu ƙoƙarin ganin zaman lahiya ya tabbata ga al'umma?
Eh to ai ka san rayuwar ce yanzu ta riga ta canza.
Na'am.
Mutane za ka ga kamar ɓarayin nan haka da suka yi yawa. To mafi yawanci mu kuma abin da muke so wannan zaman lafiyar muke so.
Na'am.
To inda a ce zaman lafiyar misali da ake yi da can baya, ka ga yanzu ma a ce ana yin shi, ka ga kowa zai ji daɗi.
Kowa zai ji daɗi haka.
To kuma sai ya zamana cewa yanzu ba zaman lafiya, duk inda za ka je babu zaman lafiya. To mu kuma abin da muke so wannan zaman lafiyar shi ne muke buƙata.
Na'am.
Da Allah ya sa gwamnati za ta ba mu dama.
Na'am.
To a ce a shiga dajin.
Na'am.
Ko da bindigai ko ba bindigai.
Na'am.
In dai za a shiga, to insha Allahu mun san cewa Allah zai ba mu nasara. Cikin yardar Allah.
Yanzu sarki, in aka ce a shiga daji babu bindiga, to ya za a shiga daji babu bindiga? Da takobin nan da na gani za a shiga dajin ko kuwa ake a shiga daji babu bindiga?
To ai takobi ma ai tana faɗa.
Na'am.
Inda ai ita ce ma ta faɗan da.
Amma an ce wai takobi faɗan da take yi, yanzu wai maza su ci maganin harsashi saboda kaihi an riga an wuce shi.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne wannan. Dan yanzu ni kaina ka ga akwai maganin ƙarfen. Amma dai yanzu wannan lokacin na yanzu. To gaskiya kamun in sha maganin ƙarfe sau ɗaya, na sha maganin bindiga sau 20.
La haula wala quwwata illa billah.
Saboda yanzu ita ce ke ɓarna.
Na'am.
Ita ce kawai ke aiki, duk inda za ka shiga za ka ga bindiga ce. To amma misali ita yanzu in kana da takobin, to in dai yaƙin za a yi da bindigai, to za ka je ka iske mai bindigai ka buge, ka ɗauke bindigai.
Kayya. Kenan in na fahimce ka kwamanda, idan aka shiga daji ko da babu bindiga, in dai da za a ba ku dama ku yi aikin kasariƙa, ƙila da za ku iya higar bindiga hannun mutanen ko in ta kama ku ƙwata ko wani abu mai kama da haka.
Gaskiya ne.
To yanzu kwamanda, a matsayin ku na wanda suke ta wannan faɗi tashi a cikin ganin ƙasa ta samu zama lafiya, akwai wani taimako da kuke samu ko kuka samu daga gwamnati ko ya abin yake, gwamnatin jiha ko gwamnatin ƙasa?
Eh to, ana samu bakin gwargwado.
Na'am.
Tunda kamar shi dai mai girma gwamna yana ɗan taimakawa.
Na'am.
Bakin iya ƙoƙarin shi.
Na'am.
So ba abin da za mu ce mashi sai dai mu ce mashi Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi.
Na'am.
Allah kuma ya ba shi ƙwarin gwiwa abin da zai ƙara yi ma civilian JTF da kuma hunters da 'yan vigilante.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda ni kaina ina cikin gwamnatin. Inda ni ma ɗan civilian JTF ne. Ina ƙarƙashin Sarki Ahmed Sarki Sarki Ahmed na Funtuwa.
Na Funtuwa. Funtuwa, na'am.
Shi ne state commandant namu. Ni kuma ina MP na Katsina Zone. So kaga da Allah ya sa za a ƙara ba mu damai. Kamar yadda shi sarki yake ta jajircewa akan abin. To insha ma Allahu, wallahi wallahi da sai mun kawo ƙarshen wannan abin.
Kana ganin ɗamarar ku ɗaure take na yaƙar wannan fitintunan da ake yi?
Ƙwarai kau.
Kana ganin kuna iya kawo ƙarshen su inda gwamnati za ta ba ku buɗaɗɗiyar dama?
Wallahi za mu kawo ƙarshen su inda za a ba mu damai. Kai, ko yanzu aka ce a hita, wallahi tahiya kawai za a yi. To me za a tsaya jira?
Me yasa ake ganin dukan ku yaran shi Sarki Ahmed da shi kanshi mai gayya mai aiki Sarki Ahmed ya cire muku tsoro ne a cikin zukatan ku koko? Dan duk wanda zan yi hira da shi a cikin yaran sarki, shi musamman ma Sarki Ahmed da muka tattauna da shi, ke cewa wai to me zaka ji ma tsoro, irin yana gwada wai irin kamar ita bindigar ba bakin komai take ba, ko su mutanen ba bakin komai suke ba. Ya ce wai shi ya ma so a ce an tare hanya ba a wuce, shi lokacin ma zai je sai ya bi ta wannan hanya. Me yasa kuke tsinta kanku a cikin irin wannan? Yana cire muku tsoro ne ko maganin ne yake sa kuna jin kawai zuciyar ku ta dake?
Shi abu dama duk wanda ka gani wani dama da shirin shi. To shi sanya za ka ga in dai tahiya za a yi, in dai mutum yana hulɗa irin tamu, to gaskiyar lamari maganar tsoro babu. Wani tun yana yaro za ka ga in dai ya yi gadon abin, to iyayen shi za su ci gaba da ba shi magani wanda ko da ina ne zai je, kuma komin dare komin rana, in dai ya tunkari tahiya, ko me zai faru wallahi ba zai dawo ba.
La haula wala
Cikin yardar Allah zai ji gaba ɗaya tsoron ma baya jin shi kwata-kwata.
An sani cewa duk wanda ya sa kanshi cikin harkar tsaro ko gwamnati ta ɗauke shi ta sa shi a cikin harkar tsaro, akwai nasara akwai saɓanin nasara.
Gaskiya ne.
Kana iya tuna nasarar da ka ci a faɗa wanda har yanzu kana jin daɗin ta, kana ganin lallai ilahin Allah ya ƙetarar da kai a wannan siraɗin, ko ka yi wata rawar ganin da in aka ce ka yi jarumtar da kai zaka ce eh, wuri kaza gaskiya na yi jarumta? Kana iya tuna wannan wurin misali inda kuka je kuka yi artabu da abokan gaba kuma kuka sha ko kuka yi nasara a kansu, wanda har yanzu in ka tuna kana jin daɗi a rayuwarka?
Eh, zan iya tunawa.
Na misali.
Na ɗan shiga wurare daban-daban kuma na ɗan yawo daban-daban. Ban mantawa akwai dajin da muka shiga da marigayi, Allah ya ji ƙanshi.
Wane marigayi?
Marigayin Ɗan Asaben Isan Gona.
Na'am, na gane.
Saboda ina zuwa can kuma yana zuwa nan inda nake har gidana. Ya kwana nan in kwana can, amini na ne sosai. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin saboda Annabi. Amin saboda Annabi.
So duk da dai wasu abubuwan ne ba sai na faɗa Yawwa.
Ba sai an bayyana ba, eh. Na'am.
Akwai gaskiya inda muka shiga muka kashe ɓarayi. Kuma Allah ya ba mu nasara sosai. Muka je lafiya kuma muka dawo lafiya. To kaga alhamdulillah.
A wannan tafiyar an taɓa mutanen ku ko mutanen sun kaɗai ku samu nasara ku taɓa?
Gaskiyar lamari mutanen ba wanda aka taɓa.
Sarki, wani kira gare ka ga sauran matasa irin ka da su cire tsoro su jajirce a kawo ma ƙasa zama lafiya, a matsayinmu na waɗanda ake gani kamar da sauran ƙarfi a jikunanmu kuma ƙila za mu iya? Ka san wani lokaci tsoro da fargaba ita ke hana mutane shiga abubuwa irin waɗannan na kamar Civilian JTF, vigilante da sauran abubuwa. Wani kira gare ka ga sauran mutane da su zo a dama da su don kawo ma ƙasa zama lafiya?
To, ka san shi wannan lokacin na yanzu ba kowane yaro za a gan shi ba ne a ce zuciyar shi ta dake. To abin da ya sa wasu za a ga suna ɗan shaye-shaye da sauransu. To wani ko da ka ɗauki laƙanin ka ba shi ya yi amfani da shi, ƙarshe ma ba zai yi amfani yanda aka ce ya yi amfani da abun ba.
Saboda irin hanyar da ya bi.
Saboda wacce hanyar da ya bi. To shi sanya wasu za a ga suna da tsoro. Amma dai abin da nake kira ga 'yan uwanmu, ya kamata a ce shi wannan tsoron a cire shi. Ba ma kamar wannan lokacin na yanzu wanda ƙasashen ba zaman lafiya. Ya kamata a ce ko da ma mutum bai da maganin, to ya cire tsoro a zuciyar shi. Idan ya cire tsoro a zuciyar shi, wallahi duk inda za ka tunkari mugu, wallahi sai Allah ya baka nasarar shi.
Shi ma mugun ƙila in ka cire tsoro zai ji wannan zulɗin ya ragu a zuciyar
Ƙwarai kau, dole ma ya tsorata ai.
Wani lokaci za ka ga Mutane gayya guda, amma sai ka ga mai bindiga mutum biyu ya kora su daji. Wani kira gare ka ga waɗannan mutane masu irin wannan sakacin, a ce mutum sama da 50, amma mutum biyu da bindiga su kora su su daji da su su ci masa zarafi?
To ai wannan shi kaga shi ma yana daga cikin tsoron. Saboda in ba inda a ce babu tsoron ciki.
Mutum biyu da bindiga bai iya kashe mutum 50 duka.
Da bindiga ba yanda za su yi da kai. Saboda inda a ce babu tsoron, mutum biyu dai da bindiga.
Ga mutum
Wallahi a ce kun kai ku 50. To ai kamun a ce sun kashe mutum 10 kun rihe su, kun Ko to wannan tsoron shi ke sawa.
An rahe su haka. Kowa na tsoron kada ya mutu.
Eh. Ban mancewa akwai lokacin da shekarun baya muka je Birnin Gwari. Allah ya ji ƙanshi Alhaji Kunda na Birnin Gwari.
Amin saboda amin.
Za mu fita kashin ɓarayi a wannan lokacin. Wallahi maroƙi ya sanya a cikin gari ya ce duk wanda zai iya ya fito a tafi.
La hawla wala quwwata. An ba da goron gayya.
Eh, kuma haka aka hito ɗin.
Da mutanen gari da ma'aikata.
Eh, da mutanen gari da ma'aikata. Ya ce in ma baka da ƙarhe, to in an je can za a sa sanda a baka sanda kai.
La hawla wala quwwata illa billah.
In ma baka da sanda za a
faɗa da sanda da bindiga kuma da yana yiwuwa.
Ƙwarai kuwa. Shi mariga Alhaji Kunda, Allah ya ji ƙanshi. Shi kamar irin wannan hitai idan aka yi, ba ruwan shi da ko kana da magani ko baka da magani. A tahiya ce irin wannan, in kamar yawan nan gangamin na shela. To duk wanda ya hito ranar aka taru zai ce to idan za a shiga daji kada wanda ya waiwaye.
La haula. Kawai an tahi an tahi.
Yawwa, kuma kada wanda ya ruga.
La haula wala quwwata.
Ranar in kana da sanda
ita ce bindigar ka.
Ita ce bindigar ka, ita za ka kashe ɓarawo.
In kana da bindiga ita ce bindigar ka.
Ƙwarai ko.
In adda gare ka ita ce
In adda gare ka ita ce. Dan in ɓarawo ya tunkare ka da bindiga wallahi ba za ta tashi ba.
La haula wala quwwata.
Ko da ta tashi sai dai ka zazzage.
Ya riga gama ɗaura dajin.
Ƙwarai kuwa.
Kayya.
Duk wani makami wanda ke gare su wallahi ba zai hauka ba.
Inna lillahi.
Sai dai ka je ka iske ɓarawo In gora gare ka ka buge.
ka buge.
In sanda gare ka ka buge. In kuma bindiga gare ka ka harbe.
La haula wala quwwata illa billah.
To a wannan lokacin haka aka dinga wannan shigai. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta
Amin saboda Annabi. Sarki, tun da ka yi magana cewa an gaji ko in ce an iska gida ana wannan tauri. Kuma ka san da tauri da farauta ɗan juma ne da ɗan jummai. An taɓa farauta ko dai taurin kawai ake yi?
A gaskiya na yi harkar daji. Dan a lokacin baya duk Laraba idan ta kama ko Asabar, wallahi in ban je daji ba kuka nake yi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuka nake yi a lokacin saboda dajin ya riga ya kama ni.
La hawla wala quwwata illa billah.
To amma daga lokacin baya, shekarun baya kaɗan da suka wuce, sai na dawo wani ƙanin wani yayanmu ya sai mana wata mota babba. To sai aka ɗan ɗora ni sama. Da aka ɗan ɗora ni sama, tun muna tafiya a hanyar Lagos, in sati ya zo ina yin kukan.
La hawla wala quwwata.
Har ta kai ga In na tuna yau Laraba ta zo ban je daji ba, wallahi zan kama kuka saman mota.
In ka tuna abin. La hawla wala Allah sarki.
Har dai zuciyar ta take. Na haƙura.
Ana ma 'yan farauta da ƙauraye kuɗin goro. Yara masu sare-sare cikin gari sai a ce masa 'yan farauta. Masu ƙwacen waya sai a ce masa 'yan farauta. Masu ƙwacen mashin 'yan farauta. Masu ƙwacen napep 'yan farauta. Ya kuke ji in aka yi muku irin wannan kuɗin goro a zuciyarku?
Tsakani da Allah ba mu jin daɗi iya matuƙa. Saboda shi da ɗan farauta mu dai nan da ƙaura ai ba ma ɗaya ba ne ba.
Me bambancin su?
Ko ɗan daba. Shi mafarauci baya faɗa nan. Sai dai daji. Kuma ko daji sai ta kama. Kuma can baya aka yi wa'annan abubuwan ba yanzu ba. Amma yanzu za ka ga yara matasa sun taso yau sai a ce wayan ƙaura ne. Sai ya zo cikin unguwa ya ta saran mutane yana ansan musu kaya. To in dai mutum mafarauci ne, wallahi da wuya ka same shi da irin wannan kuɗi. Kawai mutane ne ƴan ƙanƙanana wanda suke shigowa suna gurɓata mu rayuwa. To su ma ɗin muna roƙo gare su. Duk ma masu yin wannan abubuwan dan Allah dan Annabi su bari. Idan kun ba su bari ba, to ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki a kansu mai ƙwari.
Kwamanda, abu na kusan ƙarshe-ƙarshe, wane kira gare ka ga gwamnati ta gwamnatin jiha da kuma gwamnatin ƙasa baki ɗaya akan ta taimaki Wannan al'amari da ake ciki a ƙasar Najeriya?
To, abin da zan kira ko abin da zan ce ga gwamnatin Najeriya baki ɗaya, muna dai roƙonta don Allah don Annabi, kamar yadda bandits ɗin nan suka cika Najeriya, to don Allah don Annabi a taimaka ma jami'an tsaro, a ba su makamai na kirki, sannan kuma a taimaka awon da ba a biya, a taimake su, a riƙa biyan su duk wata.
Don a ƙarfafa musu gwiwa.
Don mun a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma in dai aka ba su dama, aka ce a tura su dajin, wallahi na san za su je. Wallahi na san za su je kuma za a yi maganin abu. Saboda haka muna roƙo da shi mai girma gwamna da kuma shi uban tahe, shugaba Tinubu. To saboda haka muna roƙo da Allah da Annabi da a taimaka ma jami'an tsaro. A taimaka musu da makamai da kuma ɗan abin da za a riƙa ba mutane duk wata.
Kwamanda, al'adar wannan shiri, duk in muka tattauna muka roƙi magani a wurin wanda muka tattauna da su, musamman abin da ya shafi maganin ƙarhe, maganin bindiga da dai sauran magunguna. To kusan ni na san masu kallo sun ga ɗakin nan dai, sun ga yadda ɗakin nan yake. Kusan kuma a ce gindin magani ne na zo, to ni na ma rasa abin da zan roƙa. Kawai dai ni yanzu ga ni ga ka kwamanda, amma ta bayan kyamara saboda kada masu kallo su biyo ni su ga kamar na zama ta tsiya. Ka yi bankwana da masu kallo.
Gaskiya ne. To jama'a, kamun in yi bankwana da masu kallo, ina ƙara yi ma state commandant namu Sarki Ahmed. Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin saboda Annabi.
Allah kuma ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa.
Amin saboda Annabi.
Allah ya ba shi abubuwan da zai riƙe mu.
Amin saboda Annabi.
Allah Ubangiji ya taimake shi.
Amin saboda
Masu neman shi da sharri, Ubangiji Allah shi maida mashi abinsu.
Amin saboda Annabi.
Mu ma masu neman mu da sharri, Ubangiji Allah ya maida masu abinsu.
Amin saboda Annabi.
Saboda haka a nan zan rufe addu'ata.
Amin saboda Annabi.
Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
To amin saboda Annabi. To muna godiya Sarki. Sarki Ahmed, kaji ga ni dai na kawo tattaki ɗakin ɗaya daga cikin mabiyanka, kuma shi ya ce wai yaron ka, bai san ni ma yaron kan ba ne ba. To muna godiya Sarki, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara tsarewa. Wannan aiki Ubangiji Allah ya sa a yi shi lafiya, kuma Ubangiji Allah ya kare dukkan sharri, albarkan manzon Allah. Sarki, muna godiya.
Sallallahu alaihi.